Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayyana dalilin rushe majalisar zartarwar jihar. El-Rufa'i ya faɗi dalilin da ya sa ya goyi bayan tikitin Muslim-Muslim a zaɓen shekarar 2023. Morocco na dab da zama ƙasar Afirka ta farko da ta samu cancantar zuwa gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. Ga labaran tare da ni Muhammad Mas'ud Abu. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayyana dalilinsa na rushe majalisar zartarwar jihar yayin da yake tattaunawa da manema labarai a Minna. Gwamnan ya ce ɗaukar matakin wani yunƙuri ne na bibiyar ayyukan gwamnatinsa a tsakiyar wa'adi na kuma yin garambawul a muƙaman da ya naɗa. Gwamna Bago ya ce akwai yiwuwar a dawo da wasu kwamishinonin kan muƙamansu, yayin da za a buƙaci sauya wasu daga cikinsu domin daidaita al'amuran gwamnati, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC a arewa ta tsakiyar Najeriya ta zargi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da yaɗa farfaganda kan tsaron yankin. El-Rufa'i a tattaunawa da gidan talabijin na Channels ya yi zargin cewa matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a yankin ƙarƙashin mulkin shugaba Bola Tinubu, tare da iƙirarin cewa gwamnatin tana biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Sai dai a martanin da ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sale Abdullahi Zazzaga ta ce matsalar tsaron a halin yanzu ta ragu idan aka kwatanta ta da lokacin baya, domin kuwa a da manoma ba sa iya zuwa gona saboda fargaba, amma yanzu suna iya zuwa gonakinsu saboda matakan da gwamnatin Tinubu ke ɗauka. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ya goyi bayan tikitin Muslim-Muslim a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 ne a yunkurin ganin an lashe zaɓe ba don manufa irin ta addini ba. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a gidan talabijin na Channels ta cikin shirin Sunday Politics, inda ya ce matakin na jam'iyyar APC wani tsari ne na siyasa da aka yi tunani a kai domin samun nasara a zaɓe, ba wai wani abu da ya shafi addini ba. A cewarsa, ana duba duk wasu dabaru da za su bayar da nasara ne a tsari irin na siyasa. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa ba zai tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2027 ba. Wike, wanda tsohon gwamnan jihar Rivers ne, ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin wata ganawa da manema labarai a Abuja. Ya ce duk da cewa jam'iyyar PDP ta keɓe tikitin takarar shugabancin ƙasa a yankin kudu, bai dace ya tsaya takara ba a lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke nema, wanda ya naɗa shi a muƙamin minista. Wike ya ƙara da cewa wannan matsaya ta sa ba ta da alaƙa da neman dama a siyasa, ya yi haka ne domin biyayya da kuma bin ƙa'ida. Ƙasar Morocco na kan gaba wajen samun tikitin zuwa gasar kofin duniya na shekarar 2026, inda ake sa ran za ta zama ta farko daga Afirka da ta samu gurbi a gasar. Tawagar ƙasar da Achraf Hakimi, ɗan wasan PSG kuma ɗan takara a kyautar zama zakaran ƙwallon duniya wato Ballon d'Or ke jagoranta, za ta samu tabbacin gurbi idan har ta doke ƙasar Nijar, da hakan zai ba ta damar samun maki mai yawa muddin Tanzania ba ta yi nasara a ƙasar Congo Brazzaville kafin ranar wasan ba. Morocco na jan ragamar teburin da maki 15 daga wasa na biyar, yayin da Tanzania ke da maki na 9, Zambia da Nijar na da maki 6 kowanne, sai Congo da ba su samu maki ko guda ba saboda matsalolin gudanarwa. Ƙarshen labarin kenan, amma kafin mi ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayyana dalilin rushe majalisar zartarwar jihar. El-Rufa'i ya faɗi dalilin da ya sa ya goyi bayan tikitin Muslim-Muslim a zaɓen shekarar 2023. Morocco na dab da zama ƙasar Afirka ta farko da ta samu cancantar zuwa gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Muhammad Mas'ud Abu nake cewa mu kasance lafiya.